Imani yana taimaka ma mutum akan gode ma Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin sauƙi, sannan kuma hallo da haƙuri a lokacin tsanani. Su kuma wa'innan abun, idan ka samu godiya ka samu haƙuri, to shi kenan ka gama jin daɗin duniya da na lahira. Ka samu daɗi a duniya, ka samu daɗi a lahira. Hadisi ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa: ajaban li amril mu'min, abun mamaki, abun ban sha'awa, abun al'ajabi ga al'amarin mummuni. Inna amrahu kullahu khair, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi mummuni fa dukkan lamarin shi alkhairi ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in asabatuhu as-sarra shakara, idan farin ciki ya samu mummuni daga ni'ima ne na addini, ilimi ne ya samu, amalus salihi ne, ya ga kanshi yana azumi, ya ga kanshi yana sallah a lokaci, bai ya takama, bai ya jiji da kai, a'a, ya sani wannan fa daga Allah ne. Ko kuma idan wata ni'ima ta duniya ta same shi, lahiya ce ya samu, arziki ne ya samu, ɗaukaka ce, wani matsayi, ya sani fa ba ƙwazon shi ba ne, shakara, sai gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Fa kana khairan lahu, wannan godiyar da yayi sai ta kasance mai alkhairi. Wa in asabatuhu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, darra, hallo idan bakin ciki ya same shi ko tsanani ya same shi, na daga talauci ne, na daga rashin lahiya ne, ko wata jarrabawa ce, ko wata tawaya ce ya samu, sabara, sai ya yi haƙuri. Fa kana khairan lahu, wannan haƙurin da yayi sai kasance alkhairi ne a gare shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to kaga wannan haƙurin da wannan godiyan ba daga kowa ba ne ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Idan kaga mutum da godiya, idan kaga mutum da haƙuri, to kawai ka mai shaida imani, ga alamar imani ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan saboda godiya da haƙuri su ne matattara alkhairi, in ji malamai. Imam Al-Qahtani yake cewa a cikin nunuya shi, yake cewa: ushkur alan na'ama'i wasbir lil bala, fakilahuma khulqani mamduhani. Yace ushkur alan na'ama'i, ka gode akan ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Wasbir lil bala, kai haƙuri da jarrabawa mana. Fakilahuma, kaga wayannan guda biyun, haƙuri da godiya, khulqani, ai sifofi ne, mamduhani, abun yabawa. Da duk wanda ya samu wannan siffa ta godiya, ta gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, da duk wanda ya samu siffa na haƙuri, to yana tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Allah.